Yau da gobe.
Ba na son rashin zuciya a rayuwana da ka ganin nan.
Rashin zuciya ai bai dace ba.
Ke? Abinda za ki min kenan? To ba zan haɗa ki da iyayenki ba, domin ba kyau haɗa ɗa da iyayensa. Amma kin san cewar na kawo kuɗi gidanku ko? Kuma kika tsaya da wannan shashashan. To idan ke ba za ki iya hana shi zuwa gurinki ba, ni zan ɗauki mummunan mataki a kansa. Kuma kai na dawo gare ka. Idan har kai ba jahili ba ne, daƙiƙi wanda bai yi karatun Islamiyya ba, ai ina jin ka san cewa a addinance haramun ne neman aure cikin aure ko? To idan kana alfahari ko kana ganin kai saurayi ne, kana ji da zamanantaka, to ni ma ɗan zamani ne. Wallahi idan na ƙara ganin ka a nan sai na tozarta ka, na keta ka, na ci ma mutunci. Zo ka wuce ka tafi. Ka wuce mana, na ma magana kana jin mutane kana sun sukuyi da kai, munafiki algungumi. Ke kuma
Ya ishe ka. Wai kai a tunaninka ka kore sa ni in saurare ka? To bari ka ji. Shi wanda ka koran shine farin ciki na. Shine duk wani abu da nake buri a rayuwa. Saboda haka idan ka gama gadin kofan gidan sai ka wuce.
Wai ki har kin isa ki ci mana mutunci in saki ganin ki da wannan bushashen yaron?
Ni fa da ya zuwa na da ba ni ba gara kan ai dan na san wallahi ba zan zo na ba ko na aure shi.
Kin ji ta kwajiya?
Je ka bani da ita. Je ka yi haƙuri, je ka bani da ita. Bani da ita, je ka. Zani.
To ni umma me laifi na dan na ce ba na son sa? Ina ni zan zauna da shi ba yaya ba. Kuma kawai dan abokinsa sai ya dinga tozarta ni a kansa. Ni ba ruwana da kunyan da zan ci. Farin ciki na nake nema kuma auren soyayya nake so ba da kulawa ba irin wannan auren ba.
Ummi, abin da nake diba maki, yaron nan yana da kyawawan halaye na gari. Uwa uba ma yana da sana'a yi wanda zai iya riƙe kirke duk abin da zaki haihuwa.
Umma na duk kyawawan halayensa bai kai Salawu ba. Shi kanshi yayan ya san da hakan. Ko da a ce ba abokin Anas ba ne ya san mutumin kirki ne yana da kirki. Kuma ai duk burin iyaye su aurar da ƴaƴansu inda za su je su zauna ba su je su dawo ba. To ni me yasa ake sa aura min wanda zan je in dawo ake kokwanto akan halayensa?
To me kike nufi da hakan?
Umma, domin sauna da yake shi yasa yake nuna halayyarsa shi na gari ne amma ba haka ba shi ba mutumin kirki ba ne. A zahiri ko a maganganunsa ya nuna shi ba mutumin kirki ba ne, ba shi da tarbiyya. Kuma a gaba na zagin da ban taɓa ji ba na ji yayi ma wani a kunne na na ji da kunne.
Ke Ummi, ban da sheri.
Umma na san hukuncin wanda ya wa wani sharri. Wallahi ba ƙarya nake masa ba.
Idan kina ganin ko dan yana da kuɗi zai tozarta ki. Shi ma ba jinin kuɗi ba ne. Na ga duk zuri'a su kaf shi kaɗai ke mai kuɗin wa. Balle tana ki ce zai tozarta ki.
Umma ina kokwantonsa don na tabbata akwai lokacin da zai wulaƙanta ni. Umma dan Allah ku daina min maganarsa. Shi yayan da ya kawo shi ya aure shi mana ana yi.
Gane ki. Rashin kunyan taki ta kai haka, ake kin tabbatar da ba a yin auren haka. Ya za a yi aure shi?
Umma ki gafarce ni ba zan sake ba. Amma dan Allah ni bana son sa, Salawu nake son aure. A'a dakata malam, ya ishe ka. Ba za ka saka ni a gaba kana min bambame ba. Ana soyayya dole ne? Na ce maka ba na son ka. Ba na son kuɗinka. Ba zan yi soyayya da kai ba. Me kake da shi da zaka bani? Ka gani ba na son ka, farin ciki nake nema kuma na riga na samu. Kaɓe Allah ya kiyaye. Me zan yi da kai?
Wallahi sai dai bayan mutuwata. In yi soyayya da kai in ce na sowa. Look, you are just a zero behind the decimal point, ba abin da zan yi da kai. Kaga malam, ka dame ni, sai an jima. Kai, sai ka ce maye, ni ban taɓa ganin mutum irin haka da naci ba wallahi. Na taɓa ganin naci irin haka? Na ce kawai mara zuciya. Bari in kashe wayan san ga ta yara ya kira ni kuma.
Wai kai. Wai na kuɗin ne, kuɗin kaɗan ba su da yawa.
Eh to ai Ka san fa oga cinikin fa yau sai dai a hankali.
Ɗan tsurin kuɗin. Me ya wurin kasuwa da ce sai dai a hankali? Anya ka ɗebo kuɗin ne daga gaba ɗaya daga aljihunka ko wani caji ka?
Tun da nake ban taɓa sa kuɗi a aljihuna ba. Waccan durowar ciki kake a rinka zubawa kuma a ciki nake zubawa.
Kai. Kai.
To ai ka san
Yau fa da ido na ga yadda ake zarga zargi yau nan ma maza su shiga mata su shiga kuma ya zanga kuɗi haka.
To amma ai ya kamata ka gane cewar duk mafi yawancin maciya abincin nan na yau ai mata ne, kuma kafi kowa su ne cewar matan nan fa yan gidan tara ne fa kai kake cewa fa a rabu da su.
To kuma mata sun fi maza cin abinci ne? Kuma yanzu za ka yi ƙidaya matan nan turo maka ne ce ka ba su abinci kyauta.
Eh, ni dai tun da farko nan na buɗe littafi, tun na lissafawa ina rubutawa, tun na lissafawa ina rubutawa, har na rikice ba na gane komai. Kawai sai dan ga wata tana, sai ga wata tai haka, ah ha ba oga nan baya fa naji ana kiɗan gangi fa, kawai naji ana ta abin nan.
Masallacin Juma'a muka je na ƙarfe 1 nan bakin police station.
Shine.
Kai ni kuma tambaye ka ba. Wai tsohon nan da kuka tafi jiya na karɓe mara riga. Ya
Dakata, dakata, tsaya. Kai? Ya kake ƙoƙarin kisan kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranki daɗe ba ki mun rai ranki daɗe. Fitsari nake ji ranki daɗe, na gode.
Ina oganka yake?
Iya ciki, iya ciki.
Shiga ka kira mun shi.
To.
Salamu alaikum. Yaya?
Kai baki a waje.
Baki?
Eh baki kai wallahi oga.
To ya
sai abin ka je. Suna jiran kai yanzu oga.
Da abin duka hannu su?
A haka suka zo sakita. Wallahi haka suka zo sakita.
Kayan jikin su baki ne ko koraye?
A'a da jaka dai suka zo. Ni na ji ƙarar wani abu dam amma ban san me ba.
Jaka.
Eh.
Dam. Ka ce mutanen mu ne. Sai mutanen mu ne. Ya to wane ne yake mana abin?
Ni ce nan. Zo nan, zo, zo, ina ku je. Zo nan, ku zo, ku zo. Zo nan. Zo nan. Ina da buƙata, ina son ganin lasisin gidan abincin nan.
Ranki daɗe, lasisi. Ai ba wani abu muke na abin nan ba ranki daɗe. Kuma wallahi daren miki kika yi min wallahi tallahi. Baya kusa wallahi.
Diran mikiya?
I wallahi.
Eh, diran mikiya ai marasa gaskiya na masu ake wa diran mikiya ai. Don haka kada ka bata min lokaci, so nake in ga lasisin gidan abinci.
Wallahi ranki daɗe babu ba ma yin komai a gidan nan sai da izinin ku. Wallahi Allah.
Oke, hukuma ne suka ba ku izini ku dinga kisan kai kenan?
Kisan kai ranki daɗe kuma kisan kai gidan abinci gidan kowa ne zuwa ake a koshi ba gurin ake cutu da kowa ba.
To ai kamata yayi ma gaba ɗaya gidan abincin nan a kulle saboda tsafta da wasu abubuwa, kamata yayi a kulle gidan abincin nan?
Wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya ta faɗa.
Ban gane gaskiya ta faɗa ba.
A'a, misali ka san.
Ban gane gaskiya ta faɗa ba.
A a a a.
Ya ban gane gaskiya ta faɗa ba.
A gaba.
A wai nuna masa ne.
To shikenan, za a kulle gidan abincin nan na shekara 18.
La hawla ila lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gaskiya kika faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai ban zaka mai ya dan Allah dan annabi ki da ki haƙuri. Ni duk abin da kike tunanin wallahi zaki ga mu zan ba da goyon baya wallahi Allah. Dan Allah ki taimaka mana ki haƙuri. Allah.
Ba na buƙatan komai, ban son komai naka.
Dan Allah dan annabi ranki daɗe, dan Allah ki haƙuri ya Rasulullahi.
Ba na buƙatan komai.
Kullum sai ya dake mu. Kullum sai ya dake mu.
Wallahi ranki daɗe, saboda rashin tsafta shi zan ki dukan su.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi Allah.
To na ji.
Allah ranki daɗe ki haƙuri, menene abun yi ki taimaka min.
Naji.
Yawwa.
Kawo abin da suke aljihunka to gaba ɗaya.
To
Kuma daman yanzu na tattare komai na danka. Ana ma kwai.
Ka tabbata shi kenan?
A'a, akwai raguwar kuɗi a
a gidan
Idan fa na laluba na kama ka akwai sauran ragon kuɗi a ciki, to na tabbatar da cewa wallahi sai an kulle gidan abincin nan na shekara 38.
Allah ba ki haƙuri, ni zan iya zaki dirma ki caje ni.
Shikenan.
Wallahi ranki daɗe ni nake.
Sannan kuma za a dinga yi ana zagayo ku ana duba ya abubuwa suke.
Wannan ba matsala ranki, wannan ba matsala. To madalla.
Ki rinka zagayewa kan lokaci.
Madalla, madalla ranki daɗe, madalla ranki daɗe. Na gode. A gaida AIG.
Ki rinka zagayewa kan lokaci.
A gaida AIG. A gaida AIG. Ashe ba ka da mutunci.
Me nace da ita?
Ashe ba ka da mutunci.
Ai ba wani abu nace.
Wato kai farin ciki maki na kake abin da ya faru ko?
A'a, ban na son ka rinka tsallake doka.
Mu je.
Na ƙara aikin ka kaje ka zauna. Da Allah karɓi da Allah.
A ya guri sarki amma na san.
Yar mu za ka karɓo min da Allah.
Kullum za a so.
Ni mana can shagon nan.
Ok waya.
Ni fa kaga yanzu ba sauran abin da ke damuna fa. Kawai rawar gaban hantsina nake, ba wani tsugudidi, ba munafunci, ba wani sa ido wallahi.
Ai dama kai ya kamata ka rabu da shi tuntuni. Ka tsaya kana mu'amala da wannan ajawan kamar kama. Haba.
Ai tunda aka farar da shi kawai ya san saura ne.
Anas, ya kake?
Lafiya.
Na ce dan Allah ko ka ga min Salahu?
Haba Salahu, waye zai ga wannan maci amana can ki je ki neme shi amma ba a nan ba.
Yi mana maci amana mana. Sai ki je can gidan ƙawarki je ki duba shi.
Anas, ina tunanin mun daidaita ai ko?
Kin ga tsakanina da ki ba wani zancen daidaito. To idan muka daidaita da ke ba kina tare da Salahu ba, bari ki jin gaya miki. Duk lokacin da kika zo maganar Salahu wallahi raina ɓaci yake. Ki ringa riƙe maganarsa.
Allah ya baku haƙuri.
Kin ga malama da Allah ware mana in ba so kike ranki ya ɓaci ba ke ma. Ko baki ji ba ne?
Allah ya baku haƙuri duka.
To kina wani gaggaya mana wani Salahu ba ki san inda ki je ki nemi Salahun ba ne kika zo wa mutane.
Eh na gode. Wai bai ka ƴar mun ba ne wai?
Ke kawo ba shi ma yaron.
Ƴar mun.
Guri na ne miki me?
Haba Salahu, wani abun na maka? Idan na maka laifi sai ka nisance ni? Tun yaushe nake neman ka na kasa ganin ka.
Ke ce ke faɗa haka da bakinki? Kin manta duk irin abin da kika mini yanzu a wannan ƙanƙanin lokacin har kin manta? Ki farauto zuciyata daga wani guri har sai na dawo gare ki. Ashe dama kina da wanda kike so? Ashe dama ba so na kike yi ba? Ko kuma dan zaki bata min rai sai kin yi min irin wannan abin da kika yi? Ai ni ina gani in har kina da buƙatar ki bata min rai ba sai kin jani jikinki ba. Kina da hanyoyi da dama da zaki bi dan kiga kin bata min rai. Ba sai kin bi wannan hanyar ba.
Har ga Allah bani da niyyar cutar da kai. Ba za ka fahimci abin da ake so amma a gidanmu ba ne.
Ki riƙe fahimtar ki da dukkanin wasu abubuwa da ke so ki gaya min, ba ni da buƙatar su, ba na son na ji.
Duk abin da ka ce min ba laifinka ba ne, laifina ne. Da na ɓoye maka gaskiya. Amma dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka saurare ni, ka ji abin da zan gaya maka.
Kin ga, ni fa ba za ki zo ki takura min ba. Ki ƙyale ni in ji da abin da ke damuna, dan Allah ki rabu da ni. In ma ba za ki tafi ba, ni zan tafi in baki guri.
Salahu! Salahu, tsaya mana!
Labai, gaskiya fa wannan mata za ta ba mu wahala. Tun kafin ka zo haka matan da take ba mu wahala. Wajen sa duka haka muke ta fama da ita, wannan tsibiyar mata ce wallahi.
Ai ba komai, daman dan haka aka turo ni special duty wajen ku domin in zo in tallafa in taimaka muku. Saboda haka in Allah ya yarda babu komai, za mu kama ta.
Wallahi yalla bai, ni ma kai wa dan uwana mashin ɗinsa ta karɓe wai ta tafi da shi, wai ba shi da lamba. Har nan tun da nake maka bata da masa da mashin ɗin ba wallahi yalla bai.
Ka gani, yanzu wannan ya zama dole i zama ƙalubale a gare ku. Saboda haka ba komai, za mu ɗau mataki duk inda za insha Allah za mu kama ta.
Allah ba mu sa'a kanta. Daga wannan insha Allah ba ta ƙara yin wani abu ban Allah ya yarda za mu yi maganin ta.
Kin ga ba mu da nama. Dole ke za ki je kasuwa. Barka da shi. Barka da zuwa. Za ka biya ta gidan mai ka ƙaro galan 4 na gas generator.
Ma iya aiki
Ai ba zai wace wai kamar nan guri ana wai ana zaune ana cin abinci inji yana mutuwa.
Eh, sannu ku dai. Yawwa. Wani kuke? Matan nan da na sa ki mata dukan tsiya shekaran jiya. Mijin ta kula ko bai zo ba?
A'a, bai zo ba.
To.
Yar iska ce, ba ta da miji.
Ba matar aure ba ce.
Wallahi ba matar aure ba ce, ba ta da miji ranka ya daɗe.
Ba matar aure ba ce.
To abin da za Ubangiji saba su bin kuɗi. Haka dai. Haka lafiya.
Na lafiya, baka ga mata ba da irin kayan mu nan ta shigo nan?
To nan ka daɗe kuma ɗan uwan aikin ku. Ai jama'a yawan ku ce.
Ba abokiyar aikin mu bace, sojan gona ce, rigar mu tara ta yafa, yau wata 3 muna neman ta mun neme ta mun rasa.
Tana ciki billahi lazi ta shiga ciki.
Tana ciki.
Kuna shigo wallahi tana shigowa. Kuma kuna shigowa.
Ƙarshen ta ya zo. Ƙarshen ta ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanki da gaskiyar ki. Kaga mun isa Allah ya tsine albarka baki saboda
Wallahi an gama.
Tabbas kuwa.
Yana bai ina da magana. Dama ta zalunta. Allah a bani dama in rama. Ranka daɗe.
Ba girman ka ba ne. Kuma ku zage ku da kuma banza.
Aikin mu na mata zo.
A'a, da wata nan da wata nan.
Ni zan muku aiki. Ni zan muku aiki.
Ku dakata.
Ku ɗauki hukunci a hannun mu. Muna ba za mu
Kaga yalla bai. Me gidan mu aka tuta.
Ku sa min ita ɗaki ku zo.
A'a, A'a, ina zuwa dai ba.
A'a, ku yi haƙuri.
Yalla bai ba
Dan girman Allah ku
Ba girman ka ba ne. Ai tunda mai gidan mu aka cuta. Ɗakin generator na akwai tsohuwar katifa. Zan yi kiɗan buta rabu da ni.